Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji sojojin Ukraine da ke fafatawa da Rasha a gabashin ƙasar sun shaida BBC yanayin da suke ciki mai tsanani da karuwar alƙaluman mamata. Dakarun tsaron ƙasa da shugaba Trump ya aike Washington domin daƙile masu aikata laifuka da bakin haure sun soma aiwatar da ayyukansu a birnin. A Najeriya, sakin ruwa daga madatsar ruwan Laddu da ke ƙasar Kamaru ya haifar da mummunar ambaliya a wasu garuruwan Taraba.
Ƙauyukan za su kai kamar guda 15, ya cinye gonakin mutane, wanda makarantu, akwai makarantu wanda suke duk bakin kogi ne, duk ruwa ya zo shige, ya riga shige su. Da ya ce wannan wurin suna da yawa, miliyoyin naira aka yi asara gurin ne.
To yayin da ake cikin wannan yanayi a Taraba, wasu al'umma a Maiduguri da suka tsinci kansu cikin yanayin da ya fi wannan muni a bara sun tashi haikan domin nema wa kansu mafita.
Har yanzu fa ruwan nan zai iya dawowa da sauransu. To amma nan yanzu ɓangaren nan mutanen anguwa mun haɗa kuɗi yanzu wannan karon mun tona wancan ɓangaren, kaga akwai kwalbatin amma abu ne yake. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke jan hankalin wasu mutane masu jiran sai gwamnati ta yi.
To shirin zai kai har jamhuriyar Nijar, amma sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya tare da ni Umaima Sani Abdulmumin. Dakarun tsaron ƙasa da shugaba Trump ya aike Washington domin daƙile masu aikata laifuka da bakin haure sun soma aiwatar da ayyukansu a birnin. Wata sanarwa daga dakarun haɗin gwiwa na cewa sojojin na kewaye birnin ɗauke da bindigogi, amma dai ba za su yi harbi ba sai an kai su makura. Sojoji kusan 2,000 aka girke a Washington, matakin da ya haifar da cece-kuce da suka.
This is unusual. Armed National Guards.
Wakilin BBC ya ce wannan yanayin ne da ba a saba gani ba a Washington. Shugaba Trump ya kuma yi barazana sake aiki sojoji wasu yankunan manyan birane da Democrats ke mulki, ciki har da Chicago da New York da Baltimore. Trump na ganin waɗannan matakai nashi ne za su kawo salama da taimaka masa wajen cimma manufofinsa. Sojojin Ukraine a yankunan gabashin ƙasar da ke fafatawa da Rasha sun shaida BBC yanayin da suke ciki mai tsanani da karuwar alƙaluman mamata. Dubban sojoji ne suka rasa rayukansu daga kowane ɓangare da ke yaƙi da juna a yankin Donbass mai muhimmanci, wanda jigo ne a tattaunawar sulhun da za a yi da Vladimir Putin. Wani likitan soji ya ce mutanen da ke jikata da waɗanda ke cikin yanayi mai tsanani sun ƙaru matuƙa.
Ukrainian forces appear to have regained control.
Wakilin BBC da ya ziyarci yankin Dobropillia kenan ke cewa sojojin Ukraine ke iko da galibin wuraren da ke ƙarƙashin wannan yanki bayan ɗaukar lokaci ana fafatawa da sojojin Rasha. Ministan harkokin wajen Hungary ya sake buɗe wuta a caccakar shugaban Ukraine kan hare-harensu da ke fadawa a cibiyoyin man Rasha. Peter Szijjarto ya zargi Vladimir Zelensky da yawa Hungary barazana da kuma saba 'yancinta. Har-haren Ukraine da jirage marasa matuƙa kan bututun mai a Druzhba sun kassara tura mai Hungary da Slovakia. A ranar Asabar Mr. Zelensky yake cewa ci gaba da kasancewar waɗannan bututai za su ta'allaka ne da matsayin Hungary. Hungary mamba ce a ƙungiyar tsaro ta NATO daga da tarayyar Turai, amma Prime Minister Viktor Orban ya nuna yana tare da Rasha tun soma mamaya a Ukraine. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Faransa ta ce za ta tura sammaci ga jakadan Amurka da ke ƙasar a Paris, Charles Kushner, kan abin da ta kira zarge-zarge marasa tushe da yake mata na gazawa wajen shawo kan karuwar kiyayyen da ake nunawa Yahudawa. A wata wasiƙa zuwa ga shugaba Emmanuel Macron, Mr. Kushner ya ce Yahudawa na fuskantar barazana a Faransa tun soma yaƙin Gaza. Ya ce wannan ƙiyayya da ake nuna wa Yahudawa na da alaƙa ne da matsayin Faransa na amincewa da kafuwar ƙasar Falasɗinu. Shi ma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake jaddada wannan matsayi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin ne daga Najeriya, inda jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA suka kama wata mata mai shekara 50 bisa zarginta da yunƙurin safarar hodar Iblis mai nauyin kilogram 1.3 ta hanyar amfani da ciki na ƙarya. An kama matar mai suna Mrs. Ifeom Ezuwike a tashar mota da ke unguwar Jibo a unguwar Yaba kan hanyarta na safarar hodar zuwa Abuja. A nan gaba ake sa ran bayan kammala bincike za a gurfanar da ita a gaban kotu. Gadi Umar Shehu Elleman da ci gaban wannan rahoton da ya aiko mana daga birnin Legas.
Sanarwar da hukumar ta NDLEA mai hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta fitar ta hannun kakakinta na ƙasa Femi Babafemi ta bayyana cewa duk Mrs. Ifeoma Ezeoke ya cika ne yayin da take kan hanyar ta zuwa Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar.
A 50-year-old widow who is equally a fashion designer, that's Mrs. Ifeoma Henrietta Ezewike, was arrested by our operatives that
Ya ce an kama Mrs. Ifeoma Ezeoke, 'yar shekaru 50 da haihuwa, bisa zargin yunƙurin safarar hodar Iblis mai nauyin kilogiram 1.3, wacce ake zargin an kama ta ne a tashar mota da ke Jibo a unguwar Yaba a Legas a ranar Juma'a 22 ga watan Agusta shekara ta 2022. Mrs. Ezeoke mai sana'ar sayar da tufafin ado na kan hanyar kai hodar Iblis ɗin ga kwastomominta a Abuja lokacin da jami'an NDLEA suka yi mata ƙofar rago. Ta bayyana cewa tana ɗauke da ciki, to amma bincike ya tabbatar da cewa cikin nata na ƙarya ne.
A follow-up operation at her house in Ago Palace area also led to the recovery of 200 grams of chemical.
Mr. Femi Babafemi ya ƙara da cewa wani bincike da aka gudanar a gidanta da ke a unguwar Ago Palace ya sa jami'an tsaron sun gano sinadaran sarrafa hodar Iblis ta koke mai nauyin gram 200. Ta shaidawa jami'an hukumar ta NDLEA cewa ta gaji sana'ar safarar hodar Iblis ce a hannun mijinta wanda ya rasu shekara 2 baya. Baya ga kama Mrs. Zuguke, hukumar NDLEA ta yi kame a faɗin ƙasar. A Legas, hukumar ta kama wata nau'in tabar wiwi guda 90 ta Loud mai nauyin kilogiram 48.6 wadda aka shigo da ita daga Amurka aka ɓoye a cikin kwalin kayan dafa abinci uku. Ko a jihar Adamawa, wasu jami'an tsaro sun kai samamai gidan wani fitaccen mai sayar da ƙwayoyi Idris Garba, inda suka gano wani adadi mai yawa na ƙwayoyin tramadol. A Kano, hukumar ta kama wasu mutane biyu ɗauke da capsule na pregabalin 5,850. A cewar kakakin hukumar NDLEA, wannan kame dai wata shaida ce da ke nuna yadda jami'an hukumar suka himmatu wajen daƙile safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar. Ya nuna girman ɓadda da masu safarar miyagun ƙwayoyi ke ci gaba da yi da zama barazana, bisa la'akari da kame na baya bayanan da aka yi wa Mrs. Ifeoma ɗauke da ciki na ƙarya, alhali ta ɓoye hodar Iblis ce a ciki da sunan cewa tana ciki. NDLEA ta ce wannan ya nuna tsawon lokacin da wasu mutane ke amfani da wannan salo domin kaucewa haɗuwa da fushin jami'an hukumar NDLEA. Gwamnatin Najeriya ta ƙara zage damtse wajen ƙarfafa doka tare da mara hukumar baya da tsauraran matakai. Ita ma majalisar dokokin ƙasar ta zartar da wani muhimmin gyara ga ayyukan hukumar NDLEA a watan Mayu. Wannan sabon salo da majalisar ta mai da hankali ya haifar da sakamako mai kyau, inda hukumar NDLEA ta tsananta kama masu safarar miyagun ƙwayoyi da yawa da kuma ɗaure su a gidan yari, inda kuma ta lalata haramtattun ƙwayoyi na biliyoyin naira a ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To anan kuma ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF ta yi tsokaci kan yanayin rashin tsaro da ya mamaye arewacin ƙasar baki ɗaya a halin yanzu. Lamarin rashin tsaro a arewacin Najeriya dai yana tilasta al'ummar yankin yin ƙaura da haramtawa manoma gudanar da ayyukansu da dai sauransu. Bashir Hayatu Jantile shine mai bada shawara ga ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayani da yawa Abdu Halilu bayan wani taron da suka gudanar.
Abubuwa ne sahihai suke ganin yanzu su ne matsalolin 'yan arewa da ake so lallai lallai ai kama kama kuma a yi wa gwamnati tsinke aka ta tabbatar da cewa ta yi wani abu. Ba abin da yake damun arewa yanzu irin harkar rashin tsaro da sace-sacen mutane da kashe-kashen mutane. To na aka fidda matsaya, shugaban wannan ƙungiya ta ACF, Chief Mamman Usman, a jawabin da ya fitar kira ga gwamnatin tarayya cewa lallai lallai haƙurin arewa ya kusan karewa, gwamnati ta sake wasu dabaru don ganin cewa an daƙile wannan abin da yake damun arewa.
Amma wasu za su ce tun da farko matsalar zuwa yanzu, me ya sauya ne da ƙungiyar ACF ke cewa a hankurin arewa ya kusa karewa?
To abin da yasa ita ƙungiyar ACF ta damu, ta yi nazari akan report nan da Amnesty International office ɗinsa Najeriya suka fitar a cikin shekara 2 na wannan mulki da mai girma shugaban ƙasa Tinubu yake yi. Amnesty ta ce an kashe mutum 10,217, kuma wa'annan gabaki ɗaya mutanen nan an kashe su ne a cikin arewa. Kaga wannan akwai tashin hankali. A Benue an kashe mutum 6,896, kuma mutum 450,000 sun rasa gidajensu. Plateau an kashe mutum 2,630. A Katsina an kashe mutum 294, kuma an sace mutum 306, kuma yawanci duk mata ne da yara. A Zamfara an kashe mutum 273, kuma an sace mutum 467. Ƙauyuka masu nan ƙauyuka a Zamfara 630 an kore su, an rusa su. Garuruwa 725 a ƙananan hukumi 13 na Zamfara suna cikin waɗannan. Sannan a Kebbi an kashe mutum 70 a hare-hare da aka guda 22. Wannan abin da ya fi damu na kwana-kwanan nan a ƙaramar hukumar Birnin Fai ta jihar Katsina, aka shiga masallaci, aka samu mutane suna sallah da asuba, aka kashe su, aka ƙona su. A rahoto da aka fitar shine cewa mutum 27 aka kashe, amma a labarin da muke samu ma ya fi haka. To kaga wannan akwai takaici, akwai ban tsoro a ciki. Tunda Amnesty suka fitar da wannan report, babu wani abu da ikawo daga cikin gwamnati cewa suka karyata wannan abin. Shine ƙungiyar ACF ke ganin cewa ya kamata a farke lamarin, a sake mata ɗinki.
Waɗannan kalamai da kake, baka ganin jama'a za su ce tun can da farko ya kamata ku nemi gwamnati da ta kawo ƙarshen lamarin, ba sai yanzu ba?
To, ka san komai lokaci ne. Ba a yi latti ba, ana ganin kamar sai yanzu ne ake ganin za a yi magana. A'a, ita dama ɗaya daga cikin abubuwan da ake duba shine ita kanta ƙungiyar ACF ɗin ta samu goyon baya da gurin waɗanda suke almuhim a kanta. Shine ma'aikata, 'yan siyasa, attajirai, masu kuɗi, sarakuna, malamai wanda suka ansa sunan Arewa duk inda suke a duniya. Musannan mutanen ma kowa ya gane cewa ba maganar jam'iyya ba ce, kowa jam'iyyarsa daban.
Amma yanzu me kuke so ku cimma ta hanyar yin tarurruka da yin sanarwoyi daban-daban?
Menene mafitar Arewa kan wannan tsari? Yanzu ana ƙoƙari ne kowa ya farka daga bacci. Ƙungiyar ACF ta yi tsinke ya gane cewa ko Najeriya duk ɗaya ce, amma kowa san gidan ubansa. Kuma duk wayannan abubuwa da suke faruwa na wannan kashe-kashen da wannan abubuwan, abubuwa ne wanda suke faruwa da nasaba da talauci. Idan ka je ka duba rahoton da ita hukumar gwamnatin tarayya ta ƙididdiga, wato ta NBC, ta fitar a watan April 2025 na wannan, ta fitar da jihohi guda 10 wanda sun fi kowa talauci, tara daga arewacin Najeriya suke. Kuma a cikin rahoton suka ce arewa maso yamma ta fi ko ina talauci a Najeriya, domin kashi 71.4 shine ake talauci. Haka arewa maso gabar ita kuma take biye mata da kashi 69.9. Kudu maso yamma ita kuma ta fi ko ina ƙarancin masu talauci, domin su a cikin arziki suke. To daga wannan kadai ya isa ya zama mana bala'i. Saboda haka abin da muke nema yanzu shine ita gwamnatin tarayya ta sauko ta nemi haɗin kai, mu haɗu da ita. Aikin ba zai ita kaɗai ba.
Bashir Hayatu Jantile kenan, mai ba da shawara ga ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya, ACF. To, kafofin yaɗa labarai a Isra'ila na bayar da rahoton cewa babban hafsan sojan ƙasar na cewa akwai wata yarjejeniya da aka gabatar ta sakin 'yan ƙasar da Hamas ke ci gaba da garkuwa da su, yarjejeniyar da ya ce ya kamata su karɓa. A gobe ake sa ran Majalisar Tsaro ta Isra'ila za ta tattauna daftarin yarjejeniyar ta baya-bayan nan da masu shiga tsakani suka gabatar, wadda kuma Hamas ta amince da ita tun makon da ya gabata. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Yolande Knell.
Kamar yadda wata tashar talabijin ɗin Isra'ila ta bayar da rahoton, hafsan hafsoshin sojin ƙasar ya ce dakarunsa sun gabatar da sharuɗan yarjejeniyar, yanzu tana hannun Prime Minister Benjamin Netanyahu. Haɗakar iyalai da 'yan uwan ragowar 'yan Isra'ila da Hamas ke ci gaba da garkuwa da su, ta ce babban hafsan ya sosa musu inda yake musu ƙaiƙayi, ya faɗi abin da yawancin 'yan Isra'ila ke buƙata, wato yarjejeniyar da za ta kai ga sakin ragowar Yahuda 50 da suka rage a hannun Hamas, waɗanda aka yi amanna 20 daga cikinsu na raye, a kuma kawo ƙarshen yaƙin. Ƙungiyar iyalan na shirya wata gagarumar zanga-zanga da za su jagoranta a gobe Talata a ƙasar ta Isra'ila, ta neman gwamnati lalle ta aminta da yarjejeniyar da za ta kai ga sakin 'yan uwan nasu da ke hannun Hamas da kuma kawo ƙarshen yaƙin. A kwanakin nan da jiragen sama na yaƙi da manyan motocin yaƙi na Isra'ila sun ci gaba da ruwan bama-bamai da kai hari a sassan birnin Gaza, bayan da jagororin ƙasar ta Isra'ila suka amince da shirin mamaye zirin da karɓe iko da shi gaba ɗaya, tare da tilasta Falasɗinawa miliyan 1 da ke zaune a can su tashi, da cewa hakan zai ƙara matsi akan Hamas. A baya, kafafen yada labarai na Isra'ila sun nuna zaman tankiya da ake tsakanin rundunar sojin ƙasar da gwamnatin ƙasar ta Isra'ila kan wannan dabara ko shiri, saboda fargabar da sojin ke nuna cewa lamarin zai jefa rayuwar ragowar Yahudan da ke hannun Hamas cikin haɗari.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Yolande Knell. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labarai. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 7 saura minti 16 agogon GMT, haka ma lokacin yake a Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To, a cikin shirin an ji babban hafsan sojin Isra'ila ya buƙaci Firaminista Netanyahu da ya amince da yarjejeniyar sakin sauran 'yan ƙasar da ake riƙe da su a Gaza. Yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A jamhuriyar Nijar, farashin abinci da sauran kayan masarufi ya sassabko ƙasa idan aka danganta da bara a daidai wannan lokaci. Kasuwar katako da babbar kasuwa ta garin Marshe ko kuma Hababeni da ke mai babban birnin ƙasar, ana sayar da buhun gero akan jika 15 na sefa, wanda a barawar haka ana sayar da shi ne akan jika 38 na sefa. Buhun dawa akan jika 16 na sefa, wake kuma jika 27 na sefa. Tuni dai jama'a a yankunan karkara na ƙasar suka fara amfani da sabon wake jimbiri. Ana danganta sauƙin abincin ne sanadiyar albarkar damuna da aka samu da kuma tashi tsaye da hukumomi suka yi na ganin cewa ba a fitar da abinci ba daga ƙasar da kuma sayar da abinci a cikin farashi mai rahusa. To a tarayyar Najeriya kuma mai makwabtaka da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, manoman alkama ne ke kokawa da faɗuwar farashin alkama warwarsa a ƙasa, kamar yadda Bashir Tanko, shugaban ƙungiyar manoman alkama ta ƙasa a jihar Kaduna, arewacin Najeriya, ke cewa.
Gwamnati ta yi iyakacin ƙoƙarin ta shigo da alkama cikin ƙasan, wanda ya kawo saukan farashin alkama. Da alkaman za ka sai shi a kasuwanni yakan kai zuwa 120,000, daga baya ya sauko zuwa 90,000. Yanzu za ka iya samun alkama mai suke ce ma yar waje da akan 40,000 zuwa 35 ma za ka iya samun ta. Yar gida ma za ka iya samun ta ita ma 40 zuwa 35 ɗin ko 50. Muna fata, muna kuma roƙo gwamnati ta ƙoƙari mu ma ta bunƙasa mana noman mu, saboda mu ma mu ci gaba da noma alkama a Najeriya, saboda mu ma mu taimaka kan bunƙasa ci da ƙasa.
A ƙasar Chadi ana sayar da lita ɗaya na man gyaɗa gangariya a kan jaka 1.5 na sefa, kimanin naira 4,000. To sai dai kuma farashin ya bambanta daga wuri zuwa waje, kamar a Jamena, babban birnin ƙasar ta Chadi, lita ɗaya ya haura hakan. Farashin lita ɗaya na madara gangariya a shagunonin ƙawa a ƙasar Ghana ya kama dala Amurka 1.5 daga farkon wannan wata na Agusta da muke ciki.
A gaida Abdu Halilu. To a Najeriya, a baya bayan ne hukumar hasashen yanayi ta ƙasar NIMET ta yi gargaɗin samun ambaliya a wasu jihohi 19 da ke ƙasar sakamakon yadda ake samun mamakon ruwan sama a baya bayan nan. A jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar da aka samu mummunar ambaliya a bara na cikin jihohin da a yanzu ma ake hasashen za a iya samun ambaliyar. Mahukunta a jihar na cewa tuni suka fara ɗaukar matakan da suka kamata domin kaucewa faruwar hakan. Imam Sale ya ziyarci Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Shekara guda bayan mummunar ambaliyar da ta shafi sama da mutane miliyan 2, hukumar hasashen yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin samun wata ambaliyar. Na sake dawowa don ganin ko jama'a sun shirya tunkarar wannan ƙalubale. A nan Maiduguri kogi ne ya ratsa ko'ina. To amma bayan haka akwai tarin matsaloli da ke taimakawa wajen samun ambaliya. Alal misali, a wurare da dama ana zubar da shara barkatai. Mutane na yin gini a kan magudanan ruwa, ga kuma rashin yashe magudanan ruwan. Unguwar Gwange Sabon Layi na ɗaya daga cikin irin waɗannan wurare.
In aka yi ruwa, kogi za ta kawo ruwan, kuma in ta kawo ruwa, magudajen ruwan in aka toshe shi shine yake kawowa gidajen mutane zai shiga. To kuma
To sai dai a cewar Malam Musa Ibrahim Dilabu, wani matashi da na tarar a wannan unguwa, a bana sun tashi tsaye.
Eh, gaskiya muna da labari idan mutane sukan zo su ce mana har yanzu fa ruwan nan zai iya dawowa da sauransu. To amma nan yanzu ɓangaren nan mutanen anguwa mun haɗa kuɗi yanzu wannan karon mun tona wancan ɓangaren, kaga akwai kwalbatin amma abu ne yake. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke jan hankalin wasu mutane masu jiran sai gwamnati ta yi. Idan ka ce sai ka jira gwamnati ta yi maka, rashin haɗin kai ne.
To sai dai a cewar Abdullahi Yusuf Bukar, bayan tiya akwai wata caca.
Yanzu duk abin da yake kawo matsala zubar da datti, ai gwamnati bata nuna talakokin ga inda za a zubar da dattin ba. Da ta nuna, ba za a kai a zubar a ko ta ina ba. Za a je a inda gwamnati ya zuba, ya ce a zubar din, an zubar, motan ta za ta zo ta kwashe.
Ga mutane da dama kamar waɗanda ambaliyar ta shafa a bara, yadda suke ganin rana haka suke ganin dare.
Kai, abun fa akwai wahala wallahi. Ruwa ya zo lokacin haka muna zamne, za mu yi kakala mun yi buka a cikin wani waje ana yoyo, wani waje ruwa na shiga mana dan shi ta kasa, abun ba daɗi. Kawai da bayan da muka iya ne. Kullum mun zo kwanciya ma da idon fara muke kwana. Fi sabilillahi, mu ma har yanzu hankalin mu bai kwanta ba. Mu ma muna ji ana faɗa da.
Shirinmu shine dai idan abu bai yiwu ba, sai dai mu fita mu bar gida kawai.
Ruwa haka yana zuba wajen da yana yoyo, muna ɗan tokarewa da su kwano da su wannan dai.
Gwamnan wannan jiha shine Babagana Umara Zulum, kuma na zauna da shi don jin irin shirin da gwamnatin suke yi wajen tunkarar yiwuwar samun ambaliyar a bana. Inda ya shaida mana cewa ya ziyarci tushen matsalar, wato madatsar ruwa ta Alo, a baya-bayan nan.
Subhanallah, muna neman kariya daga Allah. Kwanakin nan na je wajen dam din, an bubbude hanyar ruwan gaba ɗaya. Kar wannan abun ya sake faruwa shine ana aiki. Kaje yanzu suna site don saboda su tabbatar cewa sun yi diverting ruwan, kar wannan abun da lafiya ya faru.
Masu salon magana kan ce gani ya kori ji. A don haka ne na garzaya madatsar ruwan ta Alo kafa da kafa don tabbatar da abin da gwamnan ya shaida mani. To nan yanzu haka ina madatsar ruwa ta Alo, wato Alau Dam da ke birnin Maiduguri a jihar Borno. Ina iya ganin ana gudanar da aikin faɗaɗa wannan wuri, ga gwamman motoci nan da ma'aikata da injiniyoyi da dama suna ta gudanar da aiki a wannan wuri ta yadda za a faɗaɗa madatsar ruwan a ta riƙa ɗaukan fiye da ruwan da take ɗauka a yanzu. Na ci karo da Injiniya Muhammad Shatima, babban injiniyan hukumar kula da tafkin Chadi da ke gudanar da wannan aiki, kuma ya mini ƙarin bayani.
A faɗaɗa girman shi dam din na kansa to ya samu ya riƙe ruwa da yawa wanda zai amfani da shi don sha a cikin Maiduguri da kuma manoma mu na rani su yi amfani da shi, wanda duk wani ruwan da ya yawa zai hau kai kai ne wuce. Mun riga mun buɗe, mun bar gate na dam ɗin nan, gate sun su huɗu ne, duka suna na buɗe yanzu, ruwa suna nan suna tafiya, kuma kowane rana muna dukan level na ruwa din.
To sai dai duk da wannan aiki da ake ci gaba da gudanarwa a wannan madatsar ruwa ta Alo, har yanzu mutane da dama a nan Maiduguri suna cikin fargaba, musamman la'akari da yadda a baya-bayan nan ake samun ƙaruwar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, abin da ke ƙara yawan ruwan da ke cikin wannan madatsa. Ko da yake a nasu ɓangaren mahukunta na ci gaba da yin kira ga jama'a su tashi tsaye wajen sauke nasu nauyin na yashe magudanan ruwansu. Domin kamar yadda 'yan magana kan ce, hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC, daga nan Alau Dam da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, Najeriya.
To madalla, a gaishe ka Imam, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkanmu da hantsi kuma barkanmu da shiga filin. Iliman Ndiaye ne ya zama ɗan wasan Everton na farko da ya ci ƙwallo a sabon filin ƙungiyar na Hill Dickinson a jiya Lahadi. Daman kuma shine ya ci na ƙarshe a tsohon filin da ta bari na Goodison Park a cikin watan Mayu. Everton ɗin ta yi nasarar doke Brighton 2-0 a wasan mako na biya babbar gasar ta mola ta Ingila. Wasu daga sakamakon karawar jiya, an tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Crystal Palace da Nottingham Forest. Haka ma aka yi 1-1 tsakanin Fulham da Manchester United a Craven Cottage. Yau ne kuma za a kammala fafatar mako na biyu a Premier League tsakanin Newcastle United da Liverpool a filin wasa na St James's Park. Newcastle, wadda ta lashe League Cup a bara kan Liverpool a Wembley, ta yi wasa 17 ba tare da yin nasara ba da ƙungiyar Anfield, daga ciki ta canjaras biyar aka doke ta 12. Arsenal ta samu kwarin gwiwa bayan da likitocinta suka tabbatar mata ciwon raunin da Bukayo Saka da Martin Odegaard suka ji ba wani mai muni ba ne a lokacin wasan Premier League ranar Asabar da Gunners ta zazzaga 5-0 ko da ragar Leeds United a kara mako na biyu. Tun kan hutu aka sauya Kyaftin Odegaard bayan jin ciwo a lanka fada, yayin da aka fitar da Saka a zagaye na biyu. Tuni yan wasan Arsenal da ya haɗa da Christian Norgaard da Gabriel Jesus da Kai Havertz ke jinya. Ko da yake Gunners ta ɗauki Eberechi Eze daga Crystal Palace, har ma ta gabatar da shi ga magoya baya a Emirates ranar Asabar sakamakon da Havertz zai jinya mai tsawo. An baiwa Chelsea izinin ta sayar da 'yan wasan ta ga Borussia Dortmund da ya haɗa da Carney Chukwuemeka da kuma Aaron Anselmino. Chukwuemeka ya buga wasan aro a bara Dortmund, ana sa ran sayar da shi kan fam miliyan 24, kimanin sama da naira biliyan 49. Shi kuwa Anselmino zai buga wasannin aro ne zuwa ƙarshen kakar bana a ƙungiyar ta Bundesliga. Kenan Chelsea za ta sayar da 'yan wasa da zai kai sama da fam miliyan 277, kwatankwacin sama da naira biliyan 560, bayan da ta sayi 'yan ƙwallo a bana kan fam miliyan 277, daidai da sama da naira biliyan 568. Kylian Mbappe ne ci ƙwallo biyu daga ukun da babu ko ɗaya da Real Madrid ta je ta doke Oviedo a wasan mako na biyu da fara La Liga ta kakan nan.
Vinicius Junior, wanda ya fara da zaman benci, shine ya zira na uku a raga dab a tashi. Kenan Mbappe, wanda shine ya fara ciwa Real ƙwallo a makon farko akan Osasuna, yana da uku a raga jimilla da fara kakar bana ta babbar gasar ta mola ta Spaniya. Da wannan sakamakon, Real da Barcelona da kuma Villarreal suna da maki shida kowace da fara wasa biyu a La Liga. Don a ranar Asabar Barcelona ta je ta ci Levante 3-2, Villarreal kuwa ta caskara Girona 5-0 a jiya. A yau ɗin nan za a kammala wasan mako na biyu a La Liga tsakanin Athletic Club da Rayo Vallecano da na Sevilla da Getafe. Bari na tsunduma gasar Premier League ta Najeriya da aka fara buga wasannin makon farko. A jiya ne aka tashi ɓaci tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC da Enyimba International a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a jihar Kano, Najeriya. Wannan shine karin farko da Barau FC ta fara buga babbar gasar ta mola ta Najeriya bayan da ta samu tikiti kan fara kakar bana. Bayan tashi daga wasan, ga abin da Ladan Bosso, kocin Barau FC, ya shaida wa 'yan jarida.
Yadda muke plan ba haka muka same ta ba. Amma duk wanda zai kai wasan nan ya san cewa gaskiya ya kamata mu cewa mun samu 3 points mu.
Salle Goma shine mai horar da Enyimba International.
It was a good game. I must commend our opponents, the Barau team. They didn't play like a new team in the
Wasa ne mai kyau, dole ne na yaba wa abokan karawar mu, ƙungiyar Barau. Ƙwallon da suka buga kamar ba baki ba ne a league. Ina jinjina ƙwazon da 'yan wasa suka sada yadda suka fuskanci fafatawar. A wasan tsakanin Barau FC da Enyimba, an kalli karawar kan ₦200 ƙaramin bene da ₦500 matsakaici da kuma ₦2,000 babban bene a filin wasa na Sani Abacha.
Sunana Hamza Yakubu Umar. Ni ba ni da korafi domin hakan ya yi yadda duk wanda zai iya biya zai je ya samu seat ya zauna ba tare da an kare masa ba. Amma idan an yadda cewa a biya 1,000, da kuma mafi yawa wasu ma ba biya suke ba, za a ga sun zo mutane wasu a tsaitsaye filin da ya kamata ko da haskowa aka yi a TV a ga mutane a zazzaune, sai ga mutane a tsaitsaye ba tsari ba komai. In yin haka ya zamto cewa kowa zai zauna ya kalla a tsari, kowa sai ya fi matsayin da zai iya biya. Zai iya biyan 2,000, ba zai iya biya ba, ije inda zai iya biya ya zauna shi ma ya kalla a safe ɗinsa.
Sunana Kamal Sadiq Dangado. In an duba yanayin halin rayuwar da ake ciki da yanayin matsi na rayuwa, a zo a ce yanzu wai kuɗi har ₦2,000 a shigo wai kallon bal, ai kuɗin yayi yawa. Ya kamata a tausaya a duba mu nan masoya ne, kuma masoya ne na hakika wanda don ₦10,000 ake biya za mu iya biya mu kalla, amma kuma sai a duba a ga yanayi na rayuwa sai a sassauta mana. Da za su yi duba su yi mana adalci yadda ake biyan ₦1,000 ne a baya a da shi, da za mu so haka.
Wasu daga sauran sakamakon wasannin makon farko da aka buga: El Kanemi ta ci Bendel Insurance 2-1. Kano Pillars ta yi rashin nasara a gidan Abia Warriors. Warriors ta ci 1 mai ban haushi a gidan Katsina United. Shooting Star ta yi rashin nasara 1 mai ban haushi a gida hannun Bayelsa United. Aka tashi ɓaci tsakanin Kwara United da Ikorodu City da na Enugu Rangers da Kun Khalifa. Mai riƙe da US Open Aryna Sabalenka ta fara gasar bana da kafar dama bayan da ta doke Rebecca Masarova a fafatawar da suka yi a birnin New York ɗin Amurka a jiya. Sabalenka, wadda take ta a ƙwallon tennis a duniya, ta yi nasarar cin 7-5 da 6-1. Bana karkare da damben gargajiya. Ali Kanin Bello ya lashe gasar sarautar dambe da aka kammala a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square a Kano, Najeriya. Sungumi wanda ba a neman kasi ranar shuka, ɗan damben Jamus wanda shine ke riƙe da sarauta a baya, ya yi nasarar doke Dogon Dogon Mai Takwasara. Tun kafin damben ƙarshen sai da aka yi na kasuwa, inda Dogo Mai Takwasara ya bige Bagon Shagon 'Yan Sanda. Gaigayen dambe, rauni targade, karaya, Allah ya kare.
To madalla, Allah ya kare ka. Kuna iya karanta "An kusa kai Arewa bango, in ji ACF" a shafinmu na bbchausa.com. Kuma akan wannan labari akwai ra'ayoyi, inda Maryam Aliyu ke cewa Allah ya ba mu zaman lafiya, sai Abubakar Goni Tijjani da ke cewa Allah ya sa da gaske suke, sai Nasir Aliyu Samba da ke cewa Allah ya ba mu zaman lafiya amma ba mu da zuciyar da za a kai mu bango. Wasu kenan daga cikin ra'ayoyin masu bibiyar mu a shafin Facebook. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin ci gaba da samun wasu labarai. A gaida Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shirin, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Mai Masani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a huta lafiya.